Masu kallonmu, kuna tare da shirin fassarar mafarki a shari'ar Musulunci tare da ni Usman Ali Jafar Gobira da malamin da zai karɓa muku tambayoyinku, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Satin da ya gabata mun tsaya cikin ƙa'idodin da malami ya kamata ya sani kafin shi fassara mafarki. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka aje. Lambar da ake iya turo muna saƙo ita ce 08038498642. Yanzu kuma za mu karɓa muku tambayoyin da kuka aiko muna. Wannan ta ce, "Salam, sunana Fatima Abubakar daga Jimeta, jihar Adamawa. Ina sana'ar shadda da atamfa. Na yi mafarkin duk jikina ya kumbura. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafarkin nawa?"
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Shi mafalkin mutum jikin shi ya kumbure duka gaba ɗai, ana lura da abubuwa da yawa. Daga cikinsu ana lura da sana'a da mutum yake a kanta, ko kuma mutum yana cikin wani hali na rashin lahiya, ko kuma wani abu makamancin wannan. To kasancewa ita mai wannan mafalkin ta ce tana yin sana'a sai da shaddodi da atamfa, shi a sana'a ta ko? To wannan mafalkin nata yana nuna samun riba ne da karuwar arziki gare ta, ga su ka'idodin da su malaman fasara mafalki suka faɗi ga wanda ya irin wannan mafalkin.
Wannan ya ce, "Salam malam, barka da yini. Sunana Ashiru Hassan daga jihar Kebbi. Ni ɗan kasuwa ne, ni kuma ina da aure. Na yi mafalkin dukkan jikina ya ɓaci da ƙura. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin?"
To shi mafalkin ƙura shi ma yana cikin mafalkayan da adda tawili, ma'ana yana da fassarori da yawa. Daga cikin fassarorin da yake da shi, in ɗan kasuwa ya yi shi, ya nuna alamar tahiya ne wajen fatauci, ma'ana zai tafi wajen saye da sayarwa. Shi an ma'ana ya yi mafalkin gashi ƙura duka ta biye mishi jiki. In ku an kai mafalkin ga ƙura ta taso ta ko ina cikin gari, to yana nuna cewa ta wata musiba ce ko wata matsala ga wannan garin. To amma shi mafalkin shi yana nuna cewa ƙurar da ya ga duk jiki ne ya ɓaci da ita, ya nuna tahiya ce zai yi wajen wani kasuwanci.
Na'am. Wannan ta ce, "Salam malam, sunana Aisha, ina da aure kuma ina da yara. Malam, na yi mafalkin gashi na ya yi fari. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin?"
To shi ma'ana gashin kanta ya yi furfura.
Ya yi furfura.
To shi furfura ga malaman fasarar mafalki yana da huskoki da yawa. Idan yaro ya yi mafalkin gashi ya yi hurhura, to yana iya ɗaukar cewa tsawon rai ne mutum zai yi. Wani lokaci kuma yana ɗaukar wata musiba ce attahi. Domin shi wanda ya yi mafalkin gashin kai ne ya yi furfura, idan ya ga duk gashin kan shi ya yi furfura gaba ɗai, to yana nuna tsawon rai ne. Idan kuma ya ga ƙwarori daga cikin gashin kai ne su ne sun kai furfura, to yana nuna cewa natsuwa ce. Don haka wannan mafalkin ta mace ce ko?
Mace ce.
Yana nuna cewa lalle insha Allah ita mai wannan mafalkin za ta yi tsawon rai.
Na'am. Sai wannan ya ce, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, sunana Buhari Abdullahi daga jihar Yobe. Ni ɗan kasuwa ne kuma ina da aure. Na yi mafalkin ina karatun Suratun Nisa'i. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin nawa?"
To shi mafalkin karatun Suratun Nisa'i yana nuna cewa samun gado ne ga shi wanda ya yi wannan mafalkin. Ko kuma in bai zama samun gado ba, wani lokaci sai ya zama samun haihuwar ɗiya mata ne. Domin ita surat, in an ka ce samun gado ne an ka fassara shi kan haka nan, to an ɗauki abin da an maudu'in ra'isi na wannan surar, ma'ana abin da surar take karantarwa. Domin ita surar cikinta ne Allah maɗaukin sarki ya faɗi wa da ake rabon gado, kuma ya raba gadon ciki ba tare da an raga komi ba. To don haka ya nuna shi mai wanga mafalkin zai samu dukiya ta gado ne, in ma ya gada ga uba ko ɗan uwa ko wani wanda yake da alaƙa wanda zai iya samun gado ta hanyar shi.
Sai mai wannan tambaya ta biyar ya ce, "Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Sunana Khalid Aminu daga Maiduguri.
A yanzu ina zaune a Saudi Arabia. Na yi mafalkin na yi tafiya mai tsawo ƙasa, sai na zauna ƙarƙashin iccen magarya domin in futa. Da Allah malam, menene fassarar wannan mafalkin?
To, kamar wadda ƙa'idodin su malaman ta'abirin ru'ya suka sanya, wato usulu ta'abirin ru'ya, sun ce shi icce, idan an kai mafalkin icce, za a lura da abubuwa da yawa. Daga cikinsu za a lura da galibin inda iccen yake fita. Misali, an ce iccen dabino, sai an san mahi galibi ƙasashen Laraba yake hita. To sai sun ka ce icce kowane iri ne, to yana nuna maza ne, wasu mutane ne maza. To don haka in an ka gano icce kowane iri ne maza ne, to sai a koma ga ina na iccen ya hihita, ma'ana ina na an ka gani ne da yawa. To in an ka ga inda yake, sai a ce to wani mutum ne za ka hulɗa da shi ɗan ƙasar kaza. To wannan iccen magariyar, galibin inda iccen magarya ka fita, yana hita ƙasar Saudiya, kuma yana hita ƙasar Iraki da ƙasashen Sham, aƙalla kawar dai a ce dai ƙasashen Laraba. To shi wannan mafalkin nashi ne ya yi tafiya. Shi tafiya wahala ce, wani abu ne, wata 'yan matsala ce mutum zai shiga ko ya shiga cikin wata damuwa, amma shan inuwa iccen magarya ya nuna wani Balarabe zai taimake shi. Don haka abinda a fassara mafalkin shi, zai dan shiga wasu matsaloli. Ya ce yana a halin yanzu Saudiya ko?
Yana Saudiya.
Eh, to ya nuna wani bala zai dan shiga wata matsala ta damuwa, amma wani Balarabe zai taimaka mishi. Shi a shiga ƙarƙashin inuwa iccen ya sha wannan inuwa bayan ya sha wahala.